Su ne laifuka. Kan wannan ake ganin
Yau mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya samu wanka kwalkwal a Kwankwasiya, mutumin arziki ne shi fiye da Abba Gida Gida. Wannan rana ta yi min daɗi, Kabiru. Na kuma ji wanda zai sake zuwa da rashin kunya ya sake cewa Ganduje ya ci amana, Ganduje ya yi butulci. Na ƙara jin wani shaki ya kuma faɗar wannan. Ga ta dai kurin kul an yi ta ta ƙare, daga bakin oga ta fito. Magana ce daga bakin oga. Ganduje ma ya fi Abba Gida Gida kirki, ya fi Abba Gida Gida amana, ya fi Abba Gida Gida biyayya, ya fi Abba Gida Gida rashin butulci. Yau Abba Gida Gida ya fi Ganduje butulci, Abba Gida Gida ya fi Ganduje cin amana. To wannan rana, alhamdulillah, da wannan rana ina taya Ganduje da iyalin Ganduje murna, da masoyan Ganduje da jihar Kano, ina taya su murna wannan rana. Daman an ce ai Bahaushe yayi wata kalma ya ce kada Allah ya kawo rana yabo. Duk alkhairin duniya da za a yi maka, ran ka ce a bari ba a bari ba, shikenan an maka laifin duk duniya ba za ka yafe ba. Kar ka yafe, kar ku yafe, ku ɗauki Abba Gida Gidan ku tsire da shi, ku je ku tsire shi, kar ku yafe masa. Ni wannan da irin rayuwa ce, wannan da irin al'amari.
A wannan rana ne Garba Kore ya shirya Ali Bidin Bandashen da na shata baka lashe ta hanyar taushe jan zakaru a tukunya. Haɗi da ɗima ɗiman biredin saba a wani salo na taya murna ga shugaba Baba Ganduje a wannan rana. Da yake jawabi, Garba Kore ya ce a yau ya gode Allah da Kwankwasa da bakinsa. Ya ce kwara Ganduje da gwamna Abba, domin dai Abba ya yi muƙamuƙan zanabai na rashin yafewa. Kalmar da Garba Kore ya ce sun gode Allah Kwankwasa da Ganduje ana raye. Gaskiya ta yi halinta kan kwalta, kowa ya ganta, an shaida cewa Baba Ganduje mutum ne na ƙwarai.
Wato Kabiru, abin da yake burge ni da duniya, Bahaushe ya sha wata magana a baya, yakan ce rashin haƙuri shi yake sa ake cewa wani mai kashuka. A program ɗin shi Alma Ɗakin Gini.
Na'am.
Ganna a gidana yanzu dinner na shirya, aka yi dinner da ni da yara.
Saboda me kuma?
Na ce ku zo mu yi dinner ranar gaskiya ta tabbata, yau gaskiya ta yi halinta. Shugaban Kwankwasiya ya wanke Ganduje tas da omo da sabulu. Abin da yi Alma Ɗakin Gini yake cewa Kwankwaso ko kuma jagoran Kwankwasiya, haka ne Kabiru, in ka duba akwai bidiyon ga yanan na turo maka aiko.
Na'am, sai a sa mutane su ji.
Sai a sa mutane su ji me yake cewa, wai an dubi Abba Gida Gida akan laifuka guda biyu, har ma cikon na uku gashi yayi yanzu. Wannan laifukan na farko dai bincike akan kuɗin ƙananan hukumomi miliyan 10 10 na magani. Aka ce kar ya soma kuma ya ci gaba. Laifinsa na biyu akan kuɗin ɗalibai da ake zargin biliyan 1.5 ta tafi akan higher education ko?
Ma'aikatar ilimi mai zurfi.
Ma'aikatar ilimi mai zurfi, shi ma Alima Ɗakin Gini ya ce an gaya Abba kar ya binkita, kuma ya ci gaba da binkitawa. Laifinsa na uku, an zo an ce ya cire Baffa Bichi sakataren gwamnati, ya ƙi ya cire Dugwal, ya ƙi. Wannan daga bakin babban jagora daga cikin Kwankwasiya Alima Ɗakin Gini magana nan take fitowa, ba ga da bakin Garba Kora ba.
Wato an kalli girman laifin har ya fi na Baba Ganduje kenan.
Aka tabbatar wa da Alima Ɗakin Gini laifin ma da Abba ya fi na Ganduje butulci, ya fi Ganduje laifi, ya fi Ganduje cin amana, ya fi Ganduje butulcewa. Kai Allah, na gode ma da wannan rana. Aka ce ma shi ba ma za a yafe masa ba. Dan Abba da gaske yake yi, amanar da aka ɗora masa yana so ya sauƙi. To ko ba ce tsaya da kafarka ba. Me ya kawo wannan magana? Wannan magana da Alima Ɗakin Gini ya yi ta, ni na yarda da ita, domin Alima Ɗakin Gini dattijo ne. Alima Ɗakin Gini ba zai zo yi magana irin wannan a banza ba. To yanzu oga, Bahaushe bai ce ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. In baka dan wani tarihi a rayuwa.
To.
Abin da yasa nake bada tarihi irin wannan saboda yanayi na rayuwa. To kalmar tana da nauyi, amma haka za ka sake ta a duniya. Wato wani rikici ne ya taso tsakanin tsinanne da ɗansa tsinanne. Ko gobe ka ga wannan ya tsine wa ɗansa, shi ma tsinanne ne. Ko gobe ka ga wannan. Wannan bakan damiya ce ta duk duniya ce, kowa ya saurara ya ji, kuma gaske ne, faɗar Allah ce wannan.
Na'am.
Malamai da yawa sun faɗa, ni kuma bana ƙaryata malamai. Wata rana wani da aka tsinewa kenan ko? Da ya aure sai aka samu matsala da babansa tsinanne.
To.
To sai ya ce, wane, matarka ta yi min rashin kunya, yau za ka sake ta, tsakanin ni da ita ka ɗauki guda ɗaya. Kana jin bayanin nan, Kabiru?
Ina jin ka, sarkin yaƙi.
Sai ɗan nan ya ce, to baba, ai matar zan ɗauka in ƙyale ka. Ya ce, to yanzu kana nufin matar ta fi ni? Sai ya ce, a'a, ba fin ka ta yi ba. Kan da lodin da yake kanka ne nake so in rage maka.
To.
Kaga kai kanka ai mata uwa ta ka ɗauka ka bar taka. Dan da taka ka ɗauka ba za ka haife ni ba. Kaga tsinanne yayi magana a nan ko? Ka san da ƴan ƙwaya da tsinannu ma suna magana tana ma'ana in ka saurare ta.
To.
Eh, ya ce to na ɗauka ne dan in rage maka nauyi, ni ma in samu nawa 'ya'yan, tunda tsinuwar da take kan nan naka da kaina ta yi yawa. Kaga kai 99 ce a kanka tunda ka taɓa tsine min baba. Kana jin wannan?
Ina jin ka.
Ya ce to yanzu kaga idan na ɗauki guda ɗaya, na ɗauki matata na haifa, ta haifo ɗa ɗaya, tsinuwa ɗaya za a rage maka a kanka a ɗora a ɗan. In ta haifo biyu, ya rage maka tsinuwa biyu a ɗora a ɗan. Kaga Allah ya taimake ni na haifi ɗa 99, kaga za ka rasa tsinuwa ko ɗaya a kanka.
Uba ya ce to in dai haka ne mu je gun malamai su tabbatar mana. Malamai suka tabbatar, ya ce to daga yau na yafe maka. Daga yau inuwar da ne maka na yafe maka, tabar kaina tabar kanka. To abin da yake faruwa na gaya maka wannan tarihin.
Tarihi ko tarihihi?
Tarihihi. In ma da wanda ka ɗauka a ciki. Kana ji? Wannan rana ita nake jira ta zo. Ranar Ganduje Kwankwaso zai kallaci Ganduje ya ce Ganduje ya fi Abba kirki. Ga ta Almadakin Gini ya faɗa. Ganduje ya fi Abba amana. Ga ta Almadakin Gini ya faɗa. Abba ya fi Ganduje cin amana, ya fi Ganduje butulci, ya fi Ganduje ƙasƙanci, ya fi Ganduje bijirewa. Kuma ba za a yafe masa ba. Laifinsa ma shi na Ganduje za a iya yafe, amma na Abba ba za a yafe ba. Daga bakin Almadakin Gini. To zan Allah Kabiru, me ya makomar siyasar Kano, me ya tunanin siyasar Kano? A tunaninka kai ɗan jarida, da fassara za ka yi wannan siyasar ta jihar Kano?
Wato ma da iya cewa a taƙaice Allah ne nuna ishara gaskiyar Ganduje kawo Abba domin a gane waye Gandujen nan.
Na ce maka ai ya sa sabulu da soso yau Ganduje, yau Kwankwaso ya wanke Ganduje tal, amma a ɗaka da hi da Abba Almadakin Gini ko? To ni roƙon da zan wa Kwankwaso ya fito ya gaya duniya dan Allah dan Annabi saƙon can na Almadakin Gini ya riga ya fito. Abin ɓoye ya fito sarari, ya fito ya gaya duniya ga halin Ganduje, ga ranar Ganduje, ga kirkin Ganduje, ga sharrin Abba Gida Gida, ga tsiyar Abba Gida Gida, ga cin amana Abba Gida Gida daga bakin Almadakin Gini, wallahi ba zai makarya ba.
Amma ni ina ganin Alhaji Garba kamata ta a ce an jinjina wa Abba bisa wannan namijin ƙoƙari na sa ido akan kuɗin magani da kuɗin ɗalibai, domin dukiya ce ta mutan Kano ba tasa ba.
Ba fa magana ake ta Abba ba da kirki ba, ba magana ake akan Abba ba da gaskiya ba, magana ake a'a son zuciyar oga. Muna tarihi ne akan son zuciyar oga. Oga ya yadda, Kwankwaso ya yadda cewa Ganduje ya butulci, amma saboda ya tsare dukiyar al'umma. Yau Abba Gida Gida ga laifinsa da Almadakin Gini ya bayyana akan kuɗin magani da Abba ya ce a dawo da su, akan kuɗin ɗalibai da Abba ya ce a dawo da su, akan a cire dugwal da sakataren gwamnati Abba ya ce a bar su. Ka faji laifukansa ga Almadakin Gini ya faɗa, ba Garba Kore ne ya faɗa ba. Ka dai saurari wannan bayanin. Babu inda Almadakin Gini zai ɗauki zance ya kyaza shi wallahi wa Kwankwaso ƙarya. Kabiru, ai an ce inda ranka ka sha kallo, Kabiru.
Wato akwai da ƙasar ma a gaba tsakanin Kwankwaso da Abba kenan.
Ba ta kaddama ba ce, ni abin da nake gaya wa oga, in ka girma ka san ka girma, dan Allah dan Annabi mu ringa tunani. Lokacin da duk duniya ka san a tarihi, shi ma wannan tarihin zaman kansa yake, ka san kai baka da tarihi idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba ko?
Sai dai yanzu.
Jaki ba zai ji kunyar ka da tsoho ba ko? To ai wani rikici ne tsakanin kwaila da tsohon banza.
To.
Ina fatan ka gane.
To.
Shi ma wannan tarihi ne mai zaman kansa, zan baka shi wata rana. Amma dai ina so ka gane cewa abin da muka zo muna yi a jihar Kano, to lallai wake ɗaya ne yake ɓata gari. Mu muna addu'a in ba hali Kwankwaso ya koma gefe ya daina siyasar ma gaba ɗaya. Ya bar mu zauna lafiya. Idan dai har biyayya irin ta Abba, kamar mamaki kalmar da Almadakin Gini ya faɗa a cikin Kwankwasiya, wallahi Kwankwaso bai sai samu mai biyayya Abba Gida Gida ba. Babu shi a Kwankwasiya, babu shi. Kowane ne, ni ma na maimaita ta Madaki, kowane ne a Kwankwasiya ba zai maka ladafin da Abba Gida Gida ya ba. Kuma wannan ladafin na Abba Gida Gida shi ma halaka zai yi a kansa.
Amma yau gashi ana ba za a yafe masa ba.
Ai shi ma ya yi kalma ya ce idan Abba Gida Gida yana jin tsoron Allah da makomarsa, to wallahi ya tsaya ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗora masa na jihar Kano. Ni ma na goyi bayan wannan. In dai har wannan abin da Abba Gida Gida yi ne ba za a yafe mar ba. Ashe ka ce gwamnatin da aka yi a baya, ashe zaluntar mutane aka yi ta yi. A tura mutum 50 a ce yanzu me laifin Abba Gida Gida in ya ce abin kita kuɗin ɗaliban nan? Me laifi? Ai dan yasa ma da aka kamo wannan kwamishinan ni na ji daɗi jiya ai. Me laifi idan an ce Abba Gida Gida ya tarwatsa yan jam'iyyarsa ya ce ba zai tarwatsa su ba? Sakataren gwamnati me laifinsa? Me laifi idan Abba Gida Gida ya
To amma ita wannan kujerar mulki kamfanin wace ce ne?
To ai ne ma yake mai da ita kamfanin nasa. Ni wallahi Ina gaya maka ba hujja ba ce wannan, mutanen gari ne suka taru suka kawo gwamnati, taruwa aka yi zaɓe.
Ai shi ne ya kawo gwamnatin. Bisa umarnin wa?
Ƙananan yanzu ai ka ji abin da kotu ta yi ko baka ji abin da kotu ta yi ba kan ƙananan hukumomi? Baka ji kotu ba ta hana ba da giran?
Wannan aikin ku ne.
Ba aikin mu ba ne, kuskure aka yi. Yanzu idan an tafi a haka ba ƙaramin asara za a yi baya jihar Kano ko? Ni ina ba da shawara ne ai akan abin da na gani da wannan ya kamata. Ni dai farin ciki na yau kaga haddina na yi a gida. Yau mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya samu wanka kwalkwal a Kwankwasiya, mutumin arziki ne shi fiye da Abba Gida Gida. Wannan rana ta yi min daɗi, Kabiru. Na kuma ji wanda zai sake zuwa da rashin kunya ya sake cewa Ganduje ya ci amana, Ganduje ya yi butulci.
Abin da kake faɗi ya fito fili.
Na ƙara jin wani shaki ya kuma faɗar wannan. Ga ta dai kurin kul an yi ta ta ƙare, daga bakin oga ta fito. Magana ce daga bakin oga. Ganduje ma ya fi Abba Gida Gida kirki, ya fi Abba Gida Gida amana.
Ya fi Abba Gida Gida biyayya, ya fi Abba Gida Gida rashin butulci. Yau Abba Gida Gida ya fi Ganduje butulci, Abba Gida Gida ya fi Ganduje cin amana. To wannan rana, alhamdulillah, da wannan rana ina taya Ganduje da iyalin Ganduje murna, da masoyan Ganduje da jihar Kano, ina taya su murna wannan rana. Daman an ce ai Bahaushe yayi wata kalma ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo. Daman ran da aka ce baka na, ai ran za a yabe ka. Kaga Ganduje bai mutu ba, Kwankwaso yana yabansa. Abba dage, wannan rana ta yi. To aini ko iya haka Allah ya karɓi Ganduje garan Ganduje, sai mu ce alhamdulillah, Allah ya cika mana burinmu. Wallahi wannan rana ta yi min rana, wannan rana na cika da farin ciki a kanta. Allah ka dubi.
Wato wannan ita ce ranar samun yancin da wani ɗan Gandujiya hisa.
Shi yasa na shirya walima ta musamman a gidana. Rana ce ta nasara, rana ce wadda ake kallonta a matsayin rana ce ta musamman wadda duk ɗan Gandujiya ya samu wanki da sabulu a Kwankwasiya, ya samu yabo, ya samu kyakkyawar rana wadda ake cewa kada Allah ya kawo rana yabo. Yau Allah ya kawo ta mu a gurin mu. Ganduje bai mutu ba, Kwankwaso yana yabansa. To Almadaki, muna godiya. Wannan sako da ya fito daga Almadakin Gini aya ce guda. Mu a gurin mu wallahi cikakken tarihi ne, dubu na littafi akan wannan tarihi, ba za mu manta shi ba. To wannan rana kurin kus sunanta, rana ce ta kurin kus, kar wanda ya sake gaya Ganduje magana. Kuma ga ta tazo. Dama an ce in kai haƙuri, mai zagin ka sai ya yabe ka, idan ka gaza haƙuri, mai yaban ka kuma sai ya zage ka. Haka ne, Kabiru?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To muna gode Allah da irin wannan rana. Almadakin Gini a gaba da zaro abubuwa. Ashe kaga Almadakin Gini dole ya fushi idan har biyayya Abba bata kwaci Abba daga sharrin Kwankwasiya ba. To Almadaki wace biyayya zai yi? Ashe dole ma ya daure kayansa. Wallahi yanzu na fahimci cewa dalilin daure kayansa da dalilin fita daga Kwankwasiya gaba ɗaya. Dole ne ka fito, me za ka yi kuma? Kai wallahi Kabiru, ko ladafin da na yi Kwankwasiya da yadda na yi Kwankwasiya aiki, ni ma na iya wannan da yadda da wannan tarihi na Almadakin Gini. A ce kai duk alkhairin duniya da za a yi maka, ran ka ce a bari ba a bari ba, shikenan aka an maka laifin duk duniya, ba za ka yafe ba. Kar ka yafe, kar ku yafe, ku ɗauki Abba Gida Gidan ku tsire da shi, ku je ku tsire shi, kar ku yafe masa. Ni wannan da irin rayuwa ce, wannan da irin al'amari ne wannan. Dan adam, a ce dan adam ba zai yi kuskure ba. Kabir, ka taba ganin wanda baya kuskure a duniya tun da kake?
Musamman ma akan abin da ya shafi dukiyar talaka, ya ce ka a taɓa ta.
Kai ka ɗirka kurakuranka, kai ba ma mai gaya maka. Manya ma da suka yi maka magana a ba cewa kai harkar siyasa daban, harkar girma daban, a ja girma, haka ka faɗa. Kai yanzu ka zo ka sa ɗan mutane kurin ba kai ka yabe ba a gaba, ko me kake so sai yayi. Duk wannan ladabin na Abba Gida Gida, wai Abba Gida Gida ashe wai ya fi Gandu da ma laifi. To yanzu dan Allah, ina amfanin wannan biyayyar? Ina amfanin irin wannan ladabin? Ina amfanin bin wannan shugabannin? Ina amfanin yin wannan abar? Duk da ni ba zan zage ta ba, ba zan kuma yi kalma irin ta Almadakin Gini ba. Shi ma ina so iya biya Kwankwasiyar, ba laifin Kwankwasiyar ba ne, laifin jagorori ne. Duk wani babba da yake da wannan halin, Allah ka shirye shi, kowa ne Allah ka shirye shi. To kai naka laifin ya zaka yi da shi? Kai ka dirka mutane laifi sun yabe maka, wasu ma ba sa korafi, sun ƙyale ka, sun barka da Allah. Amma kai yaro ka sa shi a gaba, duk abin da kace eh sai yayi. Amma kawai dan ka ce cire wani bai cire ba, ya ce ina kuɗin magani, ka ce kar a kuma magana, ina kuɗin waye, ka ce kar a kuma magana. To suna gurin ka, ka fito da su mana, naka ne, kai aka zaɓa, naka ne kuɗin da zaka riƙe. Wallahi Abba, kama su, ka binkita a kama su. Kai kuma Muhuyi da kake wannan tafiyar wahainiyar, kai ma za ta zo kanka ne inda wannan yan Kwankwasiyar ne. Kamar za ka kama kowa da laifinsa, ka ɗaure shi, ka karɓo kuɗin mutane, ka da mutanen kuɗin mutane jihar Kano kuɗin su. Wannan shine dimokuraɗiyya wannan.